Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yakubu Bala Yakubu kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. A yau insha Allah sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku mayar da bidiyo ya zama audio, wato yadda za ku mayar da bidiyo ya zama waƙa a wayar ku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. A kwanakin baya mun taɓa muku bidiyo akan yadda za ku mayar da bidiyo ya zama audio, wanda muka nuna muku wani application, wanda a yau insha Allah za mu nuna muku wata hanya mafi sauƙi da za ku wato ainihin mayar da wato ainihin bidiyo ya zama audio cikin sauƙi. To idan wannan shine farkon zuwan ga channel ɗin nan ko kuma baka mana subscribe ba, za mu so a ce ka danna mana subscribe, sannan daga bisani alamar ƙararrawa za ta fito, ita ma ka taɓa ta, domin duk lokacin da muka saka sabon bidiyo makamancin waɗannan ka dinga samu. Sannan za ka yi haka ne domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwa. Dalilin da ya sa muka ce wannan hanyar ita ce hanya mafi sauƙi da za ka wato ainihin iya dawo da bidiyo zuwa audio shine za ka yi amfani ne da wani application wanda kaso 99.9 na masu amfani da wayar Android, dan duk wanda in dai da wayar Android yake aiki to yana da wannan application ɗin fa. Kafin ka samu a cikin mutane 100 masu Android, kafin ka samu mutum ɗaya wanda ba shi da wannan application ɗin, za ka jima. Wannan application ɗin ba wani application ba ne face application ɗin Xender, wanda wasu wayoyin ma da application ɗin suke zuwa. To da zarar ka shiga cikin wato wannan application ɗin na Xender, gashi nan na riga na shige shi. Kakkai tunanin Xender application ne na wato ainihin na turawa da kuma karɓan abubuwa. A Xender akwai abubuwa da dama za ka iya yi. To misali ga yanda cikin Xender ta yi take, daga can ƙasa ɓangaren hagu abu na ƙarshe shine ga wata alama nan kamar video, sannan sai aka sa to MP3. To za ka taɓa wannan video to MP3 ɗin ne, to MP3. Da zarar ka taɓa zai kawo ka haka, zai kawo maka nan. To da zarar ya kawo maka nan, daga can sama abu na sama, ba na can sama sosai ba, abu na sama dai a ƙasan shine gashi select video. To za ka taɓa wato select video ɗin ne. Da zarar ka taɓa select video, kun gani wa'annan su ne duk wasu bidiyoyi na da nake da su. Misali bari na zaɓi bidiyo, misali wannan bidiyon, misali bari na nemo bidiyo yau, misali wannan bidiyon shi nake so wato ainihin na dawo da shi wato ainihin audio kenan MP3. To zan taɓa bidiyon ne. Da zarar na taɓa bidiyon, gashi nan kun ga har fa ya riga wato ainihin ya zama audio. To misali zan iya taɓa shi na yi play.
To ina wargazo gaisuwa.
Ahun ban gane ka ba.
Au baki gane.
Kun ji dama asalin shi bidiyo ne, yanzu na riga na zama da shi audio. Inda zan je na kunna muku za ku ga wato ainihin shi wannan bidiyon. Wato bari na nemo muku shi. Afwan. Ga yanda bidiyon.
To ina wargazo gaisuwa.
Kun gani bidiyo ne, amma yanzu na riga na mai da shi audio. Wato idan na shiga cikin file manager na ma, bari na nuna muku, in shiga cikin file manager na nuna muku. Da zarar na shiga cikin file manager, misali zan taɓa nan, misali ga audio nan. Da zarar na shiga gurin audio, ga wani guri to MP3. Da zarar na shiga gurin, ga guda ɗaya already.
To ina wargazo gaisuwa.
Ahun ban gane ka ba.
Au baki gane ni ba, ni ne makocin kanin.
Kun ji? Gashi nan yanzu dai na zama da shi waƙa wanda zan iya ma danne shi na yi sharing, ko zan iya wato ainihin tura wani ma, zan iya yin sharing ɗinsa, zan iya. Yanzu dai ya riga ya tashi daga bidiyo wato ainihin ya dawo audio ba tare da wato shi bidiyon namu wato ainihin ya taɓa bidiyon yana nan, sannan kuma ga audio ma yana nan. Wannan shine yadda zaka dawo da wato ainihin bidiyo ya zama audio cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribe in channel nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyin mu irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi za ku iya tuntuɓar mu a comment section, kuma insha Allahu za mu ba ku ansa cikin gaggawa.